So sinadari, soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ne mai suna. Da kyau Ali Jita. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. A yau kuna tare da Autar Soyayya ne cikin shirinmu na Birnin Masoya. Daga jin kalmar Birnin Masoya, kowa zai so ya san me ya ƙunsa. Wanda a yau za mu tattauna ne akan wani maudu'i mai suna yaudara ta fuskar soyayya. Tabbas mutane da yawa sun yi ma yaudara mummunar fahimta, ba su fahimci me ta ƙunsa ba kuma wace kalar yaudara ce. Shi yasa za ku gani a wannan zamanin da yawa sukan yaudari kansu, ko kuma yaudara tana zuwa ta siga daban-daban ba tare da sun sani ba. Ku buɗe kunnuwanku sannan kuma ku kasance tare da Autar Soyayya domin yau filin naku ne masoya. Ita dai yaudara ta fuskar soyayya ta kasu kashi uku. Kashi na ɗaya shine yaudarar kai. Kashi na biyu kuma yaudarar abokin soyayya. Sannan kuma kashi na uku shine yaudarar juna. Tabbas waɗannan abubuwa su ne abubuwan da ke dagula mana lissafi, suke sa muna shiga halin kanikaye, ko kuma mutum ya zama tamkar zararre. Bisani rashin ba ma soyayya muhimmanci da kula da hakkokinta kan jawo mana haka. Bayan mun manta cewa soyayya ita ce ginshiƙin rayuwarmu gaba ɗaya. A yau zan yi bayani dangane da yaudarar kai, yaudarar abokin soyayya da kuma yaudarar juna. Zan fara da yaudarar kai. A gaskiya mutane da yawa suna yaudarar kansu ta hanyar soyayya akan ƙarya da son zuciya. Ku ga mutum ya gina soyayyar shi yana ma abokin soyayyar shi ƙarya a koda yaushe. Kuma akwai waɗanda za ku ga mutum fa baya son ka, ka san baya son ka, maimakon ka rabu da shi ka kula da wanda yake son ka, sai ku ga sun nace sun maƙale, sai ta yaudarar kansu suna nacewa. A ƙarshe kuma shi wancan abokin soyayya in ya samu wanda yake so su yi aure a barka. Tabbas a maimakon mutum ya riƙa yaudarar kansa, gara a ce ka natsu ka fahimci cewa shin wannan da gaske yake so na? Saboda mutane da yawa za ku ga lallai fa sun san mutum ba son su yake tsakani da Allah ba kuma da gaske ba ne, amma su riƙa yaudarar kansu suna barin zuciyarsu tana son wannan abin da baya ƙaunar su, baya son su, bai nufin su da alheri. Wannan shine abin da muke nufi da yaudarar kai. Yaudarar abokan soyayya kuma gaskiya wannan yaudara ce babba, sakamakon za ku ga da yawa kan fara soyayya ba don aure ba. Hakan ke sa ku ga sun tara samari ko 'yan mata, ko kuma saurayi ku ga ya tara 'yan mata, sannan daga baya idan lokacin aure ya yi sai ku ji suna neman wata soyayyar kuma daban akan dalilin ƙarya. Kamar misali mutum ya gama tara 'yan mata da yawa, ya ɓata musu lokaci, suna ta soyayya, suna yaudarar junansu. Akwai yaudarar abokin soyayya ma wanda za ku ga mutum ya san ba auren ka zai yi ba, amma ya zo ya ɓata ma lokaci, ko ba auren shi za ta yi ba ta ɓata ma kanta lokaci. Daga ƙarshe kuma sai ku ji ana wai late comer ne ya zo ko waye. Wallahi duk wanda yake son ka tsakani da Allah, in dai ba wata ƙaddara ta ritsa ba, ba zai taɓa barin ka ba ko ya ƙi mu'amala ya yi tunanin zai aure ka, sai dai dama can yaudarar ka yake yi. Abu na ƙarshe kuma da zan kawo muku shine yaudarar juna. Tabbas wannan abu ne babba, sakamakon mutum ne zai zo ya ce yana son yarinya, sannan kuma ita ma yarinyar ta ce ita ma da gaske tana son shi. Na farko za ku iya cewa namiji zai zo ya yana son yarinya, ba son ta yake saboda Allah ba, yana son wani abu na jikinta ne. A ƙarshe ita kuma yarinyar nan za ku ga ba wai don Allah take son shi ba, tana son shi ne saboda wani abin hannun shi. Shine za ku ga ya zama cewa an koma ana yaudarar juna. Shi yana tunanin zai yaudare ta ne ya samu abin da yake nema, ita kuma tana tunanin za ta yaudare shi ne ta samu abin da take nema, ko kuma saboda yana da mota, ko kuma don tana da 'yar masu kuɗi, a dan abokai ko wani abu zai ce bari ya mu'amala da ita don a ce shi shine. To wannan shine abin da ake nufi da yaudarar juna. Duka masoyan biyu ba wanda ke son wani sai dai domin wata manufa.
Masu kallon mu, a nan na kawo muku ƙarshen wannan maudu'i mai suna yaudara ta fuskar soyayya. Tabbas wa'innan abubuwa guda uku da muka kawo muku su ne matsalolinmu a yau waɗanda muke fuskanta, wanda suka zama mana babban ƙalubale, wanda zai zama ne yanzu za ku ji ana mata sun yi yawa ko kuma mazaje sun rasa matan aure na gari. Da za a ce za mu gyara waɗannan ɗabi'un namu. Duk wanda zai yi soyayya, yi soyayya tsakani da Allah, kada ya yaudari kanshi, kuma kada ka je ka cusa kanka inda ba a son ka. Sannan kuma kada ka yaudari abokin soyayya ka. Mutum na son ka tsakani da Allah, kai ta yaudararsa, ba za ka faɗa masa gaskiya ba. Abu na uku kuma, yaudarar juna. Mu yi soyayya don Allah, mu daina tunanin dukiya, kuɗi, ko kuma ka je kana soyayya don sha'awa. In sha'awa kake ji, ka je kai aure. Kada kai soyayya ka lalata yarinyar mutane ka barta da sauransu. Muna godiya sosai, ku biyo mu a ci gaba don jin wai tsakanin mata da maza wa ya fi yaudara.